أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Taqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da yakun Allah yammacin Alhamis 18 ga watan Safar miladiya ta 18 ga watan Safar hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 15 ko ga watan tara miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Suwar Mihayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fatul Basha, za mu tashi a ci gaban da Malai ya kawo game da tuna da ke faruwa tsakanin Sulaiman ibn Abdul Malik da kuma Salamata ibn Dinar. Da baya mun yi magana kan wasu 'yan shawarwari da shi Salama ibn Abdul Malik, Sulaiman ibn Abdul Malik ya nema a wajen Salamata ibn Dinar. Za mu tashi da Malai yake cewa zidni mai mau'izatika ya Aba Hazimin, bayan sun yi magana akan matsalar da ta faru wajen zuwan da malamai suke wajen masu mulki, suna kwaɗayin abin da yake hannunsu. Wannan yasa sai masu mulki suka rena malaman, suka rena ilimin da kuma ke tare da su. Shine yake cewa da a ce malamai za su tsaya a matsayinsu da irin abin da Allah maɗaukin sarki ya fifita su da shi na ilimi, da masu mulki ne za su na neman su don su amfanar da su abin da zai samu musu tsira gaban Allah da kuma abin da zai taimaka musu ma a mulkin nasu, da haka za su samu taimako duniya da lahira. To shine ma yake cewa khalifan bayan Salmatu bin Dinar ya wannan magana sai yake cewa sadaqta, ya ce wannan abin da ka faɗa gaskiya ne. Zidni min mau'izatika ya Aba Hazim. Suleiman ibn Abdul Malik sai yake cewa Salmatu bin Dinar shine Abu Hazim, ya ce ka ƙara mana wasu daga cikin wa'azuzzukan da Allah madaukin sarki ya maka bai wasu, da ka ƙara mana wasu daga cikin wa'azuzzuka da ke tare da kai wanda za su ratsa mana zuciya, za su gyara mana alaƙa tsakaninmu da Allah. Fama ra'aytu ahadan al-hikmatu aqrabu ila famihi minka. Sulaiman ibn Abdul Malik ya ce dan ni ban taba ganin mutumin da hikima take kusa da bakinsa ba kamar kai. Duk abin da ka faɗa yana cike da hikima, duk abin da ka faɗa yana da darussa da mutum zai ɗauka a ciki. Da ka ƙara mana wa'azuzzukanka don mu ƙara ƙaruwa da ilimin da Allah maɗaukin sarki ya baka da kuma baiwar da Allah maɗaukin sarki ya maka. Faƙala Abu Hazim Salama ibn Dinar sai yake cewa in kunta min ahlil istijabati, in kai kana cikin mutanen da in na faɗa muku matsalata, in na gaya muku damuwata, za ku iya wanzar min, za ku iya yaye min. Faqad qultu laka ma fihi kifaya, ni na gaya maka abin da shine ƙarshen abin da nake buƙata a wajenka, in har kana buƙata. A bayan ba ku manta ba ya tambaye shi cewa me kake buƙata mu biya maka na buƙata. Abu Hazim sai yake cewa abin da nake buƙata ƙwaya ɗaya ne, in ga an tseratar da ni daga wuta, an shiga da ni aljanna. Sai shi sarki ya ce tsakani da Allah wannan kuma ba aiki na ba ne, yafi ƙarfi na. Yesu in dai har wannan yafi ƙarfin ka, ni kuma ban da wata buƙata a rayuwata sai wannan. Kenan da kake cewa an gaya maka buƙata ta ka biya min buƙata, ba za ka yi biya min buƙata ba. Yanzu ma da yake cewa ya ƙara masa wasu bayanai daga cikin wa'azuzzukan sa, shi ya tambaye shi wa'azi, shi kuma sai yake gaya masa abin da shi ne damuwarsa.
Ni wa'azina kullum da nake wa kaina kuma nake wa wani shine ni wannan buƙatar tawa. In kun kula za ka kaman tambaya daban ansa daban, ba haka ba ne. Shi sarki yana cewa ka ƙara mana wasu azzukan. To shi Salama ibn Dinar kina Abu Hazimin wa'azinsa makansa da wani kuma shine ya za a yi a samu tsira daga wuta a shiga aljanna. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Dukkan wanda ya samu tsallakewa aka tsiratar da shi daga zama a wuta, daga shiga wuta, aka shigar da shi aljanna, Allah ya ce wannan ya raba wuta. Da haka to ni wa'azin da zan wa kaina kuma nake maka kana buƙatar amma to ai na riga na gaya maka shi a baya. Bayan wannan duk wani abu da nake gaya maka wani abu ne da ni a wajena ba shine wa'azin da ya fi ratsa mun zuciya ba, ya zan tsira shi da damuwata. Wa in lam takun min ahliha, sai shi Abu Hazim yake cewa idan kai baka cikin wadda zaka iya biya mun buƙata ta na tsira ta daga wuta ka shiga da ni aljanna, fama yanbaghi li an armiya an qausin laysa laha watrun. Yace ai bai kamata na yi harbi daga kwarin da a cikin sa babu itacen kwari ba. Kenan idan har kaga yanzu idan aka ce kwari, in ka kula a jikin kwari akwai itace ko bo, akwai itacen, akwai igiya a saman itace ko, idan za a sa kibiya sai a sa a jikin wannan igiyar sai a ja akan wannan itacen sai a harba. Yace to idan har baka cikin wanda zaka iya biya min buƙata, babu amfani ai in ta yi maka magana, in ta gaya maka bukatata, in ta gaya maka wa'azin da ni shine ya fi ratsa mun jikina, tunda ba iya biya mun bukatata zaka yi ba. Kaman mutum ne ya ce zai harba igiya, kibiya, zai harba kibiya, amma kuma da kwarin da zai yi harbi, kwarin ba yi da igiyar itace a jikinsa. To ta ina za a ce itacen ne kawai a hannunka, sai a ce ka ɗaura kibiya akan itacen ka yi harbi da shi, ta yaya kibiyar za ta harbu? Ai ba za ta harbu ba. Da haka yanzu magana ta kaman gaya makan da nake, kaman ina gaya ina ɓaɓatu ne a inda ɓaɓatuna ba amfani zai yi ba. Ina magana ne a inda maganar ba amfani za ta yi ba. Da haka ina ta gaya maka ne kawai, amma babu abin da za ka iya min. Kenan kamar yadda wanda ya harbi a jikin itacen da babu igiyar kwari, to ni ma ina ta magana na inda maganar ba amfani za ta yi ba. Allah ya sa mun gane. A rayuwa haka yana faruwa da yawa. Akwai wanda idan ka zo kana gaya masa wata matsala zai ga shi matsalar ba abin da ta shafe shi ba ne. Allah ya sa mun fahimta ko? Yanzu misali mutumin da ba su wutar lantarki, ƙauyen su ba su wutar lantarki, ga mu ma misali ba mu da wutar lantarki ai ko? To sai yanzu aka zo ana bana labarin cewa ana raba bil a Balora, raba bil a ina, raba bil a ina ma raba bil. Mu yanzu wani labarin raba bil da ake na wani wata ya shafe mu? Kaga yanzu kamar mutum yana surutu ne yayin da mu ba matsalar mu ba ne ai ko? Yau wato irin haka ne. Faqala khalifa, khalifa sai yake cewa azamtu alayka an tusini ya Abu Hazim. Yace ya kai Abu Hazim, a tsakanin da Allah ina ƙarfafa magana kuma ina ƙara tabbatarwa cewa dan Allah ina maka magiya, ina maka magiya, kai min wasiya, kai min wasiya, ka gaya min abin da ko da ba ma tare zan dinga tuna shi sai amfani ni. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya mana tsokaci akan wasiya. Manzo Allah yake hadisi Muslim yake cewa ba za ta taɓa samun mutumin da yayi imani da Allah da ran tashin kiyama ba. Manzo Allah ya ce yi kwana uku face wasiya suna rubuce a ƙarƙashin filansa. Abdullahi dan Umar ya ce tun daga da na ji wannan hadisin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taɓa yin kwana uku ba face wasiyata na rubuce a ƙarƙashin filona. Idan ta yi kwana uku sai in ɗauko ta in yi gyare-gyaren da zan yi mata wannan tsakanin kwana uku, rubuta sabuwa sai in ƙarasa daga ƙarƙashin filona. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai rasu na daga cikin abin da yayi bar ma al'ummarsa magana ƙarshe ita ce wasiya cewa a kiyaye sallah, sannan a riƙe mata da amana. As-salat wa ma malakat aymanukum, ku kiyaye sallah, a kula da sallah da kuma abin da hannunku na dama ya mallaka. Ku ji tsoron Allah na abin da yake hannunku na mataye, innahum awanun lakum, abokanan rayuwa ne tare da ku, za su taimaka muku, za ku taimaka musu, ku taru ku rufa junanku asiri, kada ku dinga musu duka, dukan da ake wa bawa. Manzo Allah har ya koma ga Allah abin da yake wasiya shine a ji tsoron Allah, a riƙe mata da tausayi, a riƙe mata amana. Da haka Irin wannan ne shi ma yake cewa kai min wasiya. Faqala na'am, sai ya ce to zan ma wasiya. Safa usika ujiz, ya ce zan maka wasiya, amma kuma sai dai zan ma wasiya ci a taƙaice, kada ka yi tsammanin zan ɗauko maka falle falle in rubuta maka volume volume, a'a babu babu, kawai dai zan taƙaice magana ne kawai, a dunkule zan yi ta. Idan ka je ka gida sai ka buɗa ta ka ga irin faɗin da take da shi. Azzim rabbaka azza wa jalla, ka girmama Ubangijinka mabuwayi maɗaukaki, ka girmama shi. Allah dama mai girma ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan samar da muke kallo wadda babu wanda ya san girmanta ya san faɗinta sai Allah da ya halicce ta. Dan da yanzu a tattara ta a ɗauke ta a yadda take da faɗin nan a cilla ta cikin sama ta biyu, manzo Allah ya ce kamar yadda ka san ka samu kwandala ne ka wurga ta a cikin sahara, me kake ganin kwandala ta rage a cikin sahara? Babu. To haka wannan sama take a cikin sama ta biyu, idan da za ka haɗa sama ta biyu da sama ta ɗayan su ma ka wurga cikin sama ta uku, su ma manzo Allah ya ce kamar kwankwalati ne ka wurga shi a cikin sahara. Idan ka haɗa sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, ka wurga a cikin sama ta huɗu, ita ma haka za ta zanto. Da haka har sama ta bakwai idan ka haɗa gaba ɗaya ka wurga su a cikin kursiyu, su ma haka za su zama. Ita da aka wurga cikin al'arshin Allah, ita ma haka za ta zama. Allah kuma duka yana saman su kuma ya girme su. Allah ya sa mun gane. Kaga kenan girmama Allah wani abu ne dama dole akan ka. Shi yasa kake ganin ibada mafi girma da kake a rayuwarka bayan kalmar shahada ita ce sallah. Mabudin sallah shine nuna girman Allah, dan girman sa ya kai ka masa irin wannan ibadar sai ka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. An gane? To shine yake cewa azim rabbaka, ka girmama Ubangijinka, wa nazihu, sannan ka tsaftace Ubangijinka, ka tsarkake shi, an yaraka haythu nahaka, a Ubangijinka ya ganka a duk inda ya hane ka. Kada ka yadda, kada ka kuskura Allah madaukin sarki ya ganka a inda ya baya so ya ganka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ittaqillaha haythuma kunta. Manzo Allah ya ce ka kiyaye dokokin Allah a duk inda kake. In kana ganin kai kadai ne, to Allah yana tare da kai. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu. Daka idan ku uku ne, Allah ne na hudunku. Idan ku huɗu ne, Allah ne na biyar ɗinku. Idan ku biyar ne, Allah ne na shidan ku. Sai Allah ya ce kai, kada ka yi tsammanin lissafin daga uku ya fara. Sai Allah ya ce kai, in ma yayi sama da uku da huɗu da biyar da shida, Allah ne cikwatan na gaba. Idan yayi ƙasa da haka, ku biyu ne, Allah ya na ukun ku, kai kadai ne, Allah na tare da kai. Kenan duk inda kake kana tare da Ubangijinka, amma ba wai da zatin Allah ba, da iliminsa da ganinsa. Kamar da ga Annabi Musa, annabi Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara. Yace ya Musa da Haruna, ku tafi zuwa ga Fir'auna, ku gaya mishi cewa ni kadai ne wanda na cancanta na dace a bauta min. Ku tafi, ina kallon ku, ina jin abin da zai faru, kada ku tsorata, kada babu abin da zai same ku. Kaga kenan duk inda kake Allah yana kallon ka. Shi yasa manzo Allah ya ce ka kiyaye dokokin Allah. Abin da ya ce ka yi, ka yi a inda kake ko da kai kadai ne. Abin da ya ce ka bari, kada kana ganin baka ganin mutane ai ba mai kallon ka, to ai Allah yana kallon ka. Har wani malami ke cewa duk mutumin da baya jin kunyar Allah amma yana jin kunyar bayin Allah, ya kamata ya tuhumi imaninsa. As-Samarqandi a cikin Tanbihul Ghafilin ya kawo wannan magana daga wani cikin magabata a inda yake magana akan taqwallah, kiyaye dokokin Allah. Yace mutumin da imaninsa ya kai makura shine wanda yake girmama jin kunyar Allah, yake girmama jin kunyar Allah sama da kunyar bayin Allah. Kenan kaga in har zan yi abu kamata in yi a gaban mutane, in ni da Allah ne kenan sai in ji kunyarsa. Amma ka ji tsoron, ka ji kunyar kada kai a gaban mutane, kuma sannan ka yi a gaban Allah da ya kamata ka fi jin kunyarsa sama da bayin Allah. Abin da ake so shine zahiran wa batinan, a bayyane da a fili, ka zama mai kiyaye dokokin Allah. Shi sa Allah ya ce wal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin. Idan a cikin a bayyane ne Allah yana nan, idan kana ganin a ɓoye ne ma Allah madaukin sarki na nan.
Babu inda za a ce ilimin Allah bai kai ba, ganin Allah bai kai ba, babu wannan wajen, babu shi. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo wata kissa daga Annabi Dawud, abu da ta faru a lokacin Annabi Dawud alayhi salatu wassalam, cewa wani mutumi to rana ɗaya ya tafi yana fasa dutse game da saba, sai ya ji cikin dutsen da yake fasa haka alaman cewa cikin dutsen fanko ne. Yana fasa yana fasa, sai yake gani ya dan samu sauƙi ai, inda a ce dutsen kawo kurman dutse ne zai yi wahala wajen fasawa. To shine sai yake ganin kamar abin ma da sauƙi, yana fasa yana fasa, sai ya ga ya fasa kogon da ke cikin dutsen. Da ya fasa sai ya ga wata tsutsa, dude, wata tsutsa hakan nan, sai ya ɗauko ta. Yana ganin cikin dutsen babu abinci, babu ruwa, babu iska, babu ƙwari, tsutsa ƙwari take ci ai, babu komai, to ya take cikin rayuwa? Shi sai ya ce bare gwaninta, sai ya ɗauko ta ya kawo ta ga Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam. Da ya ji Annabi Suleiman sai ya ce wannan bayar Allah ce, na same ta a cikin kogon dutse, na duba na duba ban ga ta inda ta shiga ba, ko ban ga ta inda take samun iska ba, sai nake ganin barin ciro ta dan ta samu walwala, ta dan samu abinci, ta samu iska, ta samu abinci a waje. Annabi Dawud kaga da yake annabin Allah ne, annabin Allah ne, wasu ba kuma Annabi Sulaiman ne. Annabi Sulaiman dama shi da yake Allah ya ce allamnahu mantiqa tayr, ko mun sanar da shi yayin magana tsuntsaye, Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman. Da haka sai ta ce wa Annabi Sulaiman, ka gaya masa, ka gaya masa ya mayar da ni inda ɗauko ni, ya mayar da ni inda ɗauko ni. Ubangiji na da aji na a wannan wurin, alamar jikina akwai yunwa? Aka ce a. Da ya ɗauko ni ya ga bayan gari a jikina? Aka ce a. Ya ga alamar ina shan wahala? A. Inda na kira akwai datti? A. Sai ta ce ubangijin da ya aje ni a wannan wajen layan sani bai taɓa mantawa da ni ba, yut'imuni wa yasqini, Allah na shi yake ciyar da ni, Allah na shi yake shayar da ni, Allah na shi yake kawo min iskar da nake sha, kuma shi yake kula da tsaftata. Yanzu idan ya fito da ni nan, nema ya same ni, ni zan nema abin da zan ci, ni zan nema abin da zan sha, ni zai dukkan ɗawainiyata. Kaga yanzu ba dan Allah ya tsara ya kaddara sai mun rayu a wannan gidan wahalar ba, yanzu da muna gidan aljanna wani suwar zami? Laifin wa ya fitar da mu? Babanmu Annabi Adam. Qul nahbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni hudan. Ka gani? Da haka Annabi Adam Allah ya kaddara dai sai mun zo nan, mu zo mu irin wannan fafutukar, mu nemi aljanna da wahala, da sallah da azumi da zakka da aikin hajji da wahalalu ga sunan barcak. To Allah da ya tsara hakan, sai Annabi Adam an hana shi itaciya ya ci, muka zo muka rayu a wannan gidan duniyar. Da haka sai ta ɗauke ni a maida ni da nake, aka ɗauke ta aka maida ta, aka ɗauko dutse aka maida akan ta aka rufe ta. Kenan babu inda zaka sheka ce Allah baya ganin ka. Misali Saimin a cikin sharhin Kashfu Shubuhat yake cewa a lokacin da kake tunanin akwai wani abin da yake iya gagarin Ubangiji, na cewa kana ganin akwai wajen da zaka je ka Allah ba zai ganka ba, akwai abin da zaka yi Allah ba zai sani ba, daga lokacin da ka yadda da wannan tunanin ka fita musulunci, dan ka jingina wa Allah kasawa, kuma babu wanda yake da cikakkiyar buwaya da izza irin Allah. Yace al-azizu mabuwayi, babu abin da yake fin ƙarfin sa. Da haka yasa yake cewa ka yi wa Allah ka kada ya ganka inda ya hane ka, wa an yafqiruka haythu amaraka. Sannan ka girmama Allahnka ta yanda kada ka yadda Ubangijinka inda ya ce ka je ka ya zama baya ganin ka a wajen. Allah madaukin sarki ya tsara mu dinga sallar jam'i mu maza, wa aqimus salata wa atu zakka, mu dinga zuwa sallah muna tarayya, muna sallah a waje guda bayan limami guda. Allah ya sa mu yi wannan. To kada ka yadda a rayuwarka a wayi gari ya zama sallar safiya ce ɗabi'arka, ka shiga uku. Ka daure, in kai ka fi kowa bacci, in kai ne kasa, daure ka fito kai sallan asbahi minti 15 20 ne. In ka koma kwanta kada ka tashi ma sai ƙarfe 12 rana, matsalar ka ce ko ba matsalar ka bace? Dan daga nan ba wata sallah sai azhar ko in ka ga dama kar ka tashi ma 12 rana, wannan matsalar ka ce. Amma kada ka yadda a rayuwarka kana namiji a ce wai baka fita sallan asbahi, wallahi alazim ba ƙaramin asara kai a rayuwarka ba. Kada ka yadda a ce azhar ba a cikin jam'i kake ba.
La'asar ba a cikin jam'i kake ba, magariba ba a jam'i kake ba, isha'i ba a jam'i kake ba. Abinda Ubangiji ya umarce ka shine ka zo masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi cikin sahihain, manzo Allah yake cewa laqad hamamtu, na yin ƙuri an amuru ahadun, in umarci wani fa yusalli bin nas. Manzo Allah ya ce wa mutane sallah. Limancin da manzon Allah yake, annabi ce na so rana ɗayan yin ƙura in bari in umarci wani ya je ya ja mutane sallah. Manzo Allah yake cewa in tafi gidajen mutanen da suke sallah a gidajensu da mata da yara, ba su fitowa suna sallar jami'a masallaci tare da mu. Manzo Allah ya ce in ƙona gidajen nasu a kansu, da matansu da yaransu da dukiyarsu, in ƙone ta gaba ɗaya a kansu, kowa ya mutu. Malamai suka ce idan ba dan sallar jam'i wajiba ba ce, ya manzo Allah zai yi yunƙurin ƙona mutum akan abin da ba wajibi ba? Kuma mata mai laifinsu, yara mai laifinsu, amma manzo Allah ya ce duka suna ƙone gidajen da su. Kaga wannan yake nuna maka muhimmancin sallar jam'i a matsayinka na namiji. Ita mace ta yi sallah a gida shi yafi mata lada. Idan ka mai da gida ne wajen sallar ka, ka mai da kanka baya, ka wa kanka demotion, ka mai da kanka mace. Su ne ake cewa su yi sallah a gida. Sallar ta a gida ya fi sallah a masallaci lada, kai kuma sai ya koma sallah a gida. Kada ka yadda a ce Ubangiji ga inda ya umarce ka je ka, Allah baya ganin ka a wajen. Kada ka yadda wannan rayuwar. Thumma sallama wa sarafa. Daga nan Abu Hazim ya ce wannan ita ce iya wasiyata. Inda Allah ya ce yake so ya ganka, yana ganin ka a wajen. Inda Allah baya so ya ganka, to kar ya ganka a wajen. Kawai shikenan. Idan ka ji, ka ji. Idan baka ji ba, can ta rage maka. Daga nan Abu Hazim sai ya tashi tafiyarsa. Faqala lahu al-khalifa, Khalifa Sulaiman ibn Abdul Malik sai yake cewa jazakallahu khairan min alimin nasih. Allah ya saka maka alkhairi irin wannan malamin namu mai mana nasiha, mai yalwa, mai cike da ilimi. To Allah ya saka maka alkhairi da irin wannan wasiya da muka samu daga malami mai yin nasiha. Mala ya ce ma kada Abu Hazim ya bulugu baitahu. Abu Hazim bai jima da zuwa gidansa ba, hatta wajada anna amiral mu'minin qad ba'atha ilayhi bi surratin muli'at dananir. Yana zuwa gida kawai sai ya ga zaman shi ke wuya a gida, kawai sai ga sako daga shi wannan khalifa Suleiman ibn Abdul Malik ya aiko masa, ba za mu ce kindai ba, ina wani abu da zaka na ganin tsofi ana yin shi da ana saka shi kamar da ake saka kindai, kamar da ake saka abin nan faifai, ana yin shi dan dogo hakan nan, tsofi sukan dan sa algara su sa dan goron su a ciki da dan igiya a hannunsa. Me sunan shi? Hausa, Hausawa. Oh, me sunan shi to? Kun dai gane shi, kuna ganin shi a hannun tsofi haka dan dogo, suna dan ajiya na dan ajiyan dan goron su, dan wani dan kunnen su, dan wani waye, dan wani abu su mai sai a dan buɗe murfin sai a ɗauko. To shi ake cewa surra. To da a ciki ake ajiye gwalagwalai. Wa kataba ilayhi yaqul, sarki ya rubuto masa wasiƙa yana mai cewa an fiqaha, ka ciyar da wannan dukiyar ga wadda kaga dama, walaka mithluha kathirun indi. Yace kuma irin wannan dukiyar, irin wannan abin nan jakar cike da gwalagwalai akwai su da yawa a wajena, zan iya dinga ƙaro maka, ka ciyar da bayin Allah. Faraddaha, Abu Hazim sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya ce a mayar wa khalifan. Kaman kai ne zuwa Basalihu, eh, shugaban ƙasa ya yi kuma miliyan 50. Bayan ka je ka masa wa'azi sai ka ce a'a amiyar, kai ka je kai wa'azin dan Allah ne, miliyan 50 ɗin. To a wannan zamanin kenan kai ne ba za ka iya mirawa ba, ba za ka mirawa? Na sani yayi. Waye zai mira nan? Ka je kawai shugaban kasa wa'azi, dama a make kake, a bije kake, wallahi da ƙyar kake numfashi, da ƙyar kake numfashi. Eh, oge dama raban ka ne ba daga baitul mali. Wani aiki za ka yi wa misali? Kai dai ka roki Allah barka sai daga nan kun rabar talauci wannan. To shine yake cewa Wa kataba ilayhi, yana cewa ya amiral mu'minin, ya ce ya kai shugaban mu'minai, a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an yakuna su'aluka iyaya hazlan, ina roƙon tsarin Allah ya zamanto tambayar da ka dinga min na dinga baka ansa ya zamanto kamin ne kawai dan wasa, kamin ne dan wargi. Wa raddi alayka batilan, ya zamanto kuma duk ansoshin da na ɗauki lokacin dinga baka ya zamanto na yi su ne a banza. Kai to duk abin da dinga gaya maka tun farko ya zama to kenan zuriya ta kake yi, ina baka ansa ni kuma ina ba da ansa a banza ko? Haka kake so kenan abin da ya faru tsakanin da kai ya kasance kawai na je na ma wa'azi ka biyon da kuɗi. Fa wallahi ma arda dhalik. Shi Abu Hazim sai ya ce wallahi ban yarda irin wannan rayuwar ba ya amiral mu'minin laka, ban yarda irin wannan rayuwar gare ka ya kai shugaban mu'minai, ban na so ka koyi irin wannan rayuwar ya kai shugaban mu'minai. Fa kaifa, ta yaya ardahu li nafsi, ta yaya kai ma ban yadda rayuwarka ta zamanto kamun tambaya kuma kamun dan wasa, kamun tambaya ya zamanto dan wasa kamun, ni kuma in baka ansa ya zamanto dan barna na baka ansa a banza ba. Ta yaya kai bazan so rayuwarka ta ɓaci ba, bazan so a ce kai abu mara kyau a rayuwarka ba, ya zan yadda ba kaina? Ya amiral mu'minin, ya ce ya kai shugaban mu'minai, in kanat hadhihi danari liqa'a hadithi alladhi haddathtuka bihi, idan zamanto wannan dukiyar da ka aiko min sakamakon tattaunawa da muka yi ni da kai ne, kusa tattauna ba, don ya zamanto wannan dukiyar dan wai mun zauna ni da kai mun tattauna a matsayin na malami, a matsayinka na shugaba na khalifa, ka min tambaya na baka ansa, ka min tambaya na baka ansa, sai ka biyo ni da wannan kuɗin. In ya zamanto wannan kuɗin sakamakon tattaunawar da muka yi da kai ne, falmaitatu wa lahmul khinzir fi halin idra'i ahallu alayya, to ai a cin naman alade da kuma mushe a lokacin buƙata shi ya fi halattuwa gare ni. Abin da yake nufi shine yadda ka san cin naman mushe da cin naman alade a lokacin larura da kunci da damuwa da buƙata ne yake zama halali gare ni in ci. Famani durra ghayra baghin wala adin fala ithma alai, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibu. Kaga a nan Allah ya kore gaba ɗaya ko a wani wajen da Allah ya jero su sai ya ce famani durra ghayra baghin wala adin fala ithma alai ko fa inna Allaha ghafurur rahim. Yawa tsayar mun saboda suna damuna. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Kenan in har ya zamanto a halin larura, a halin buƙata ne zan ci mushe, zan ci naman alade, to a halin larura ne, a halin buƙata ne zan iya karɓan wannan kuɗin da ci. Yanzu kuma babu larurar, babu buƙatar da aka riƙe kuɗin ka bani buƙata. Inda akwai larura to na karɓa na ci. Kuma fa almaji bawan Allah ne fa wadda kokarinsa shine ya samu abin da zai rayu, amma da yake imaninsa yana gudun kada wannan abin da aka bashi ya lalata masa aikin da idan Allah ya ce ba zai karɓa ba. Wa in kanat haqqan li fi baiti malil muslimin, ya ce idan kuma ya zamanto irin abin da Aminu ya ce dama haƙƙin ka ne aka baka, idan ya zamanto haƙƙina ne wannan kun da ka bani a cikin baitul mali na musulmai, haƙƙina ne wannan aka tsako aka bani dinari jaka guda, fa hal sawaita baini wa bainan nasi jami'an fi hadha alhaq, duk mutanen da ke ƙarƙashin mulkinka ka daidaita mu wajen kowa ka bashi wannan jakar cike da gwalagwalai, in ka ba wa kowa ni ma zan karɓa na san na cancanta, amma idan baka ba wa kowa ba me yasa ni zaka bani, na fi su kyan fuska ne? Allah ya sa mun gani. Kaga abin da yake gudu shine kada a zalunci al'umma a matsayinsa na bawan Allah malami, kada garin faranta masa a shiga haƙƙin al'umma a matsayinsa wadda kuma shi yake ƙoƙarin ɗaura al'umma akan daidai. Idan ya je yanzu Allah ya tambaye shi, kai kana ƙoƙarin daidaita al'umma akan abin da yake shine mafi na ƙwarai, to yaya kuma ta yaya zaka kana kallo da hannunka za yi abin da aka cutar da wasu, kai kuma da kai ne ma abin aka haɗa aka cutar da wasu, me zan je in cewa Allah? Allah ya sa mun gane. Malik yake cewa walaqad kana manzilu Salamata bin Dinar mawridan aziban li tullabil ilm.
Ma ya ce gidansa kuma magudana ne daddada ga dukkan masu neman ilimi. Kenan bai da wani matsalar cewa wai ba zai karantar da wani a lokaci, babu shi. Ko da yaushe kawai in dai kai ɗalibin ilimi ne, in ka zo gidan shi to ka samu wajen karatu. Wa rughabus salahi, ga dukkan kuma da yake kwaɗayin zama nagartaccen bawa, wanda yake kwaɗayin nagarta, to gidansa nan santa ne inda zaka ji abin da zai gyara maka rayuwa. La farqa fi zalika bayna ikhwanihi wa tullabi, babu bambanci ma'anan tsakanin ƴan uwansa da almajiransa, da kai ɗan uwansa da kai almajirinsa, in dai ka zo gidansa to matsayin ku ɗaya ne, kowa ya zo ɗaukan karatu ne. Da haka idan a nan ne matsayin ku ɗaya, idan an tashi an gama karatu, amma idan ana wajen karatu to kowa kuma da ɗalibina ɗan uwana kowa matsayinsa ɗaya. Faqad dakhala alaihi zata marratin Abdurrahman bin Jarir wa ma'ahu Ibnu. Wata rana Abdurrahman Ibn Jarir ya shigo wajen Abu Hazim tare da ɗansa. Muna gani ha? Abdurrahman Ibn Jarir ya kamo hannun ɗansa ya shigo da shi wajen Abu Hazim. Wa akhadha majlisaihima indahu. Kowa a tsakanin baba da ɗan suka samu waje suka zauna. Wannan shine tsarin musulunci, babu girman kai. Sayyidina Abubakar Siddiq da ɗan shi Abdurrahman, wannan na Aisha, tare suke zama gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar da Abdullahi dan Umar da su Salim tare suke zama gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Amr ibn al-As da Abdullahi dan Amr ibn al-As tare suke zama gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addinin musulunci in aka zo neman ilimi da baba da ɗa, a nan wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, kowa ta kan shi yake yi, da kowa zai dage ne ya ga shi ma ba a bar shi a baya ba. Amma kaga a da wani mummunan tsaye da aka gaya mana shi, aka gina al'umma akan shi ne, wai makarantar da babanka ke zuwa ɗaukan karatu ba za ka je ba. Amma su tunanin mutane da shine wai kar babanka ya kuskure kai da ka ji kuskuren babanka, wanda zai sa kira babanka da a gaban idanka. Wa ya ce babanka da ba zai kuskure ba? Kullu bani adama qada'u kaza kaza ina tawabin. Kowanne adam mai kuskure ne, babu shi. Idan kana tunanin ga wani bawan Allah nan ba zai kuskure, to kai ka ma yi kuskure. Dan manzo Allah ya ce kowa mai kuskure ne. Shi yasa Allah ya ce ma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ai Allah ya san zaka yi kuskuren. Shi yasa Allah ya ce mu roki Allah cewa ya Allah kada ka kama mu da laifi idan mun yi kuskure ko mun yi mantuwa. In ba za ku kuskuren ba, me yasa, me amfanin Allah ya ce kar ba zai kama da laifi idan mun yi kuskuren ba? Da haka wa sallama alaihi, suka yi masa sallama, wa da'awa lahu bi khairai dunya wal akhirah, suka wa malam addu'a ta samun alkhairin duniya da lahira. Faradda tahiyyata bi ahsana minha, malam shi kuma sai ya maida musu gaisuwar da suka masa da mafi alkhairinta. Da Allah madaukin sarki ke cewa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka maka sallama to ka maida kwatankwacin wannan sallamar, ko kuma ka maida da ta fita daraja, ta fita falala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai wani sahabi ya ce assalamu alaikum. Manzo Allah sai ya ce alaikas salam ashara. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ya ce alaikas salam wa rahmatullah 20. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manzo Allah ya ce alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu 30. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, can mun ji ka ce 10, nan ka ce 20, can ka ce 30, to yayi mathematics ne yake? Manzo Allah sai ya ce wancan lada 10, wannan da ya ƙara wa rahmatullahi 20, wannan da ya ƙara wa barakatuhu lada 30. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk kalma ɗaya hasana ce to lada 10. Wajibin ka ne idan an ma sallama to kai a fara sallama sunna mustahabbiya ne. Ina ga kan fara ma sallama sunna mustahabbi ne, ina yin samu ladan ban yi ban da matsala. Amma innama kamar mun dolan ka ne. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin haƙoƙi, kamar da hadisi ke cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce haqqul muslimi ala al muslimi 50, wata riwaya 60, wata riwaya 70. Manzo Allah ya ce waraddu salam, haƙƙin sa ne in ya ma sallama dolan ka sai ka mai damar. Ba wai ganin daman ka ba ne. Wani mugu fa idan kana tafiya tun daga nesa zai kura ma ido na kallon ka, daga hular ka har takalminka sai ya karanta.
Zai ma karatun 100 360 degrees ne. Sai ka zo in ka mai sallama, wai dan karkace yana kallon ka, wai sai ya ɗauke kai. Ka ji munafiki. Me yasa kake kallon tun daga nesa? Bayan na zo na ma sallama ya ka ɗauke kai. Wai fa dan karkace wai yana kallon ka ne ba, kuma kai ka fi shi sanin yana kallon ka. Ko ba gane karatun ba? Ba gane karatun ba? Aha. Kai ka fi sanin yana kallon ka yadda yake da ido, kai ma kana da me? Ido mana. Kuma kai kallo yana ma tasiri ai. Idan kana so gane kallo na tasiri, mace ta zo wucewa ta majalisar mayu. Allah, a samu samari duk sun riƙa, ku yi haƙuri. Allah na gaya ma, su sa mata ido ko ƙifta ba ta yi. Akwai yarinyar da ta ce malam, ina tafiya na zo wucewa ta gaban wata majalisa, wallahi takalmi na tsinkewa yi. Na ce a garin ya? Ta ce wallahi ni ma ban sani ba, kawai na ji kafafuwa na ta harɗewa, sun sa min ido kawai. Kawai sai ta ji kafar ta harɗe wata da wata, ko takalmi ya tsinke. Lokacin da aka fara cikin maza fari, wata ta je ta saka gwangwami gwangwamin ra a kanta a cikin maza, ta ɗaure ɗan kwalinta, da maza suka ƙura mata ido, gwangwamin sai faɗo. Sai ta yi shiru kaman bata ji faɗuwarsa a kan kwalta gangaren garan. Daga cikin samarin kuma sai wani ya ce mata, malama, abinki ya faɗi. Ta ce ba nawa ba ne. Ko ta goge? To kaga kenan kai da kake kallon mutum ma ka san kana kallon sa, balatana shi ya kura masa ido. Ai yana da illa. Yasa manzo Allah yake cewa al'ainu al'ain, ido. Idan mutum ya kura ma ido, idan me kan mun baka ne, wallahi sai ya daura maka cuta, sai da sanadin samun cuta gare ka. Allah ka tsare mu. To shi malai yake cewa malai sai mai da musu sallamar su da mafi kyawun sallamar. Wa rahaba bihi ma, ya musu maraba, ya ce maraba, marhaban, marhaban, maraba. Thumma dara bainahum alhadith, sai aka dan samu tattaunawa tsakanin su, wanne ba da magana, wanne mai da masa. Fa qala lahu Abdurrahman ibn Jarir, baban yaron Abdurrahman ibn Jarir sai yake cewa Abu Hazimin, kaifa nahza bil futuhi ya Aba Hazimin? Yake cewa ya Abu Hazim, ta yaya za mu rabautu da samun faɗakuwar zuciya? Ta yaya za mu rabautu da samun buɗuwar zuciya? Ta yaya za mu rabautu da samun yalwar ƙirji? Ta yaya za mu samu irin wannan rabautan? Faƙala, sai shi malam ya ce, inda tasihi dama'ir, ya ce duk lokacin da ka inganta abin da yake cikin zuciyarka, tughfaru kaba'ir, manya-manyan zunubanka Allah maɗaukin sarki zai gafarta maka. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce za ku nisanci manya-manyan zunubai. Ba za ka iya kauracewa manya-manyan zunubai ba sai lokacin da zuciyarka ta zamanto clean, mai kyau. Har aljanna sai ka jirin wannan zuciya. Sai Allah ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim, zuciyar da ta kuɓuta ta wofinta daga manya-manyan laifuffuka tsakaninka kai da Ubangijinka. Idan ta kuɓuta daga manya-manyan laifuffuka, to cikin taimakon Allah sai ka samu Ubangiji zai gafarta ma manyan ma, manyan da kake tunanin tsautsayi zai sa ka yi su ba da san ka ba ka yi, in dai cikin zuciyarka yayi kyau, to Allah madaukakin sarki zai gafarta maka manyan ma. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla bi Sharh Al-Muhalla da kuma Faidul Bari na Al-Qastalani, duka suka ce idan bawa yana wa Allah madaukin sarki abin da Allah ya ɗaura masa na kafara, kaman salloli biyar a kowane yini, kana wa Allah mai sarki salloli guda biyar a kowane yini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna kankare maka zunubanka. As-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. To idan yanzu misali na yi sallar asbahi kuma sai ban yi wani zunubi ba babba, ƙananan dai dama kaga alwala ta sallar asbahi ta kankare mun ko, yanzu daga asbahi zuwa zahar sai ban yi saga'ir ba, ban yi ƙanana ba, ban yi ƙaramin zunubi ba, To alwalata ta azhar kuma ya kamata kankare min ƙananan zunubai. To ban yi ƙananan zunubi ba, amma ina da wani babban zunubi. Sai Imam An-Nawawi yake cewa turja, muna fata saboda karamcin Allah da jinkan Allah da tausayin Allah ga bayinsa, zai sassauto da, tunda baka da ƙananan da Allah za ta warware, za ta kankare ba, Allah zai sassauto da manyan nan daga matakin kaba'ira sai su dawo matakin saga'ira. Ka gane karatun? Idan kuma daga azahar zuwa la'asar sai baka sake yin wani saga'ira ba, to kaga akwai dama wata kabira da aka sassauta ta daga kaba'ira ta dawo mai saga'ira, to kuma a lokacin la'asar kuma sai ta kankare ta. Kenan ka kula, tsaftace zuciyarka, ka wa Allah madaukin sarki abin da ya daura maka, ka tsaftace zuciyarka, baka wa Allah laifuffuka manya da gangan, to zai sa Ubangiji ya dinga kankare maka zunubanka manyan ma ta hanyar ibadar da kake da kuma biyayyarka ga Allah. Wa idza azama al-abdu ala tarki al-atham, idan har bawa ya yunkura, yayi niyya, yayi yunkuri ya bar saba wa Allah, amma hulfutuh, to Allah madaukin sarki sai ya masa alƙawarin buɗi ta ko ina. Alhadisi ya tabbata cikin Abi Dawud. Manzala yake cewa Allah madaukin sarki yakan tsara zai bawa bawa abu a rana aini, bawa sai je laftowa kansa wani zunubi ya saba wa Allah. Idan ya saba wa Allah, sanadiyan wannan laifin Allah sai ya hana shi, Allah sai ya hana shi abin da ya tsara a yau zai bashi. Kaga yanzu kenan wannan magana ta samu gurbi. Idan har bawa yayi yunkurin barin sabon Allah, to Allah madaukin sarki shi kuma sai ya alƙawarin saman masa da fatahi. Kaga idan baka saba Allah, gana ta samu, kana ta ganin budi, kana ta ganin alkhairai. Wani zai na mamakin cewa to ya wane kuma gashi nan mutumin banza, duk wani salon sabo yana yi, kuma gashi fa Allah sarki yana bashi kuɗi. Eh, daidai ne. Wa umli lahum inna kaidi tim, talala Allah yake masa. Idan da Ubangiji ya tsara zai sa shi a wuta ta class 1, yanzu Allah sai ya ƙara masa buɗi, sai ya iskancin da yawa da yawa, Allah sai ya kai shi part 5. Ba maganan ma secondary primary ba ne, ba maganan ma shi ran kai shi university ma part 5 a wajen jahannama ne. Saboda duk wani hanyar sabo zaka samu yana ƙara ganin buɗi a kansu. Kuma na ganewa? To da haka rashin sabon Allah shi zai sa Ubangiji ya dinga baka. Ibn Taymiyya a cikin Majmu' Fatawa yake cewa akwai ta hikima da Allah madaukin sarki bayan qiyamul layl ya tsara bayi a lokacin sahur suna istighfari. In ga kula, Allah yake cewa tajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Ko yaksibun ne? Bima kanu yaksibun. Jayyid. To idan kaga kai qiyamul layl ɗaya bisa ukun dare, ƙarshen dare da lokacin sahur ne, Allah madaukin sarki sai ya ce istighfari ake so kai, wa bil asharihum yastaghfiruna. Hikimar Ibn Taymiyya sai yake cewa idan kai wa Allah qiyamul layli, kai ta yin sallar dare, amma tsakaninka da Allah akwai laifi wanda kai shi da rana ko a daren, wanda ya fusatar da Allah ta da qiyamul layli naka Allah ba zai karɓa ba. Qiyamul layli ta tafi, istighfari sai ta biyo bayanta. Allah madaukin sarki sai ya kalli istighfarin naka sai ya yafe maka. Idan ya yafe maka wancan laifin da kai da rana, to kuma sai ya karɓi sallar da kai da daddare. Kun gane kimar? Al-Hasan al-Basri yake cewa wani ya taba tambayar sa, ya ce ya Hassan al-Basri, me matsalar da ya sa mutum wai baya yin qiyamul layl ne da daddare? Ina so in yi amma kuma sai bazan iya ba. Yace ka auna ka gani, da sa da rana kana yawan sabawa Allah. Yace ta yaya zaka wuni kana sabon Allah kuma da daddare ka ce wai zaka ta Allah ya ba wa jikinka ƙarfin tashi kamar sallar dare? Yace ha ba, kai haƙuri mana, ka takaita sabon Allah da rana, ka gani Ubangiji zai baka ƙarfin gwiwar tashi kai sallar dare. Allah ya sa mun gani.
To shi nan ma yake cewa duk wanda ya yi yunƙuri, ya yi niyya, ya ga ya bar sabon Allah, to Allah madaukin sarki sai ya alƙawaranta masa samun budi a duk abin da yake so. Budi a babin addini, kaga salloli ba sa baka wahala. Budi ne, rawatib ba sa baka wahala. Qiyamul layl Allah ya buɗa maka damar ka tara lada ta ɓangaren sallah. Azumi baya baka wahala. Akwai bawan Allah da shi idan ba azumi yake ba, ya ce mun idan baya azumi shine baya jin daɗi a rayuwarsa. Shirin da yake cin tuwo ne ma bai da baya jin jikinsa kamar ma da daɗi. Aka ce zai karya, ya ci tuwon rana, ya ci tuwon dare, wallahi sai na jin shi kawai jikin shi ba daɗi. Ran da yana azumi ya fi jin daɗi a rayuwarsa. To wai ba zai kullum yana azumi ba? Nace annabi ya hana. Wallahi baya jin daɗi Allah. Kaga Allah shi ya masa fathu mai bisiyam. Allah ya masa buɗin azumi. Manzo Allah ya ce a ranar kiyama akwai ƙofa daga cikin kofofin aljanna yuqala laha Rayyan, ana ce ta Rayyan. Allah ya tana ta ne musamman ga bayin shi masu yawa ta yin azumi. Wani kuma kaga Allah madauki sarki ya masa baiwar yin sadaka. Dubin shi ɗaya amma ya yadda ya ba da 300 sadaka, 400 sadaka. Wani kuma marowaci ne, hannunsa ko hannun jariri iyakacin damƙewa kenan. Kwanan damba iyakaci kenan. Shi Allah bai masa wannan fatihin ba. To zaka samu idan dai ka yunkura wajen barin sabo, Allah ya siya maka budi ta yadda zaka na samun abubuwan da za su kusanta da kai zuwa ga Allah. Yace wala tansa ya Abdurrahman, ya ce ya kai Abdurrahman, kada ka manta an yasira duniya, anna yasira duniya yushghiluna an kathir al-akhirah. Yace ya kai Abdurrahman, ka kula, kada ka kuskura ya zama ɗan kaɗan da za ka samu a gidan duniya ya zama ya shagaltar da kai da barin mai yawan da ke lahira. Rayuwar duniya ‘yar kaɗan ce, wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ‘yar kaɗan ce mai ruɗarwa. Amma rayuwar duniya fa, wa al akhiratu layl hayawan, ita ce cikakkiyar rayuwa. Wani akan ɗan shekaru 80 da zai yi, ɗan shekaru 60 da zai yi, ɗan shekaru 50 da zai yi, ya yadda ya barar da shekarun da ba su da lissafi, shi shekarun lahira. Ko ba haka ba ne? Wani ɗan shekarun da zai a duniya sai ga ya aikata ta'asar da zai je lahira yayi shekarar da babu iyaka a cikin wuta. Wani akan ɗan lomar da bata wuce loma 20 ba zai ci na haram, zai je ya ci wutar jahannama, ya yi da wannan. Amma wani akan ɗan abin da zai ji daɗinsa na minti 10 zai je ya shigar da kanshi wutar jahannama da zai shekara 50 a cikinta. Shi yasa ya ce kada ka yadda ƴar kaɗan, in wannan rayuwar duniya ƴar kaɗan ta rudar da kai ka haƙura da rayuwa mai yawa. Kada ka yadda wannan rayuwar. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Malik ibn Tihan, ana shi Abul Haisam, ruwa shi na cikin Muslim. Abi Hurairah yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida, yunwa ta dame shi. Yana fitowa Annabi ya tsaya ya dan duba ina zai yi, dan samu abin da zai ci. Kawai sai ga sai na Abubakar Siddiq shi ma ya fito. Manzo Allah yana ganin sai na Abubakar Siddiq sai ya gane cewa yunwa ce shi ma ta fito da shi a gida. Shi ya Abubakar ya fito da kai ne? Sai ya manzo Allah aljiyo yunwa. Sun dan yi gaban gaba kaɗan sai ga sai na Umar shi ma ya fito. Manzo Allah ya ce ya Umar bai fito da kai ne? Yace wallahi ya Rasulullahi yunwa aljiyo. Manzo Allah sai ya ce babu laifi. Mu tafi gidan Abul Haisam. Mutum ne ba an sare dan Madina, yana da dukiya, ko mutum ne mai sakakken hannu. Suka zo gidan Abul Haisam suka yi sallama. Da suka yi sallama sai aka yi rashin sa'a Abul Haisam baya nan. Amma matar shi da ta ji murya sai ta gane da manzon Allah a ciki. Sai ta ce marhaban marhaban ku shigo. Ta musu shimfiɗa a soro suka zauna, ta kawo musu damƙar dabino irin hannu ɗin nan al'izik, ta ajiye musu a gabansu da ruwa da daɗa, ta ajiye musu a gabansu. Mijin yana zuwa kawai sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam da sai na Abubakar Siddiq da sai na Umar. Sai ga cewa a yau a garin Madina babu wani mutumin da yayi dacen baki irinsa. Ko akwai? Babu. Kawai yana zuwa da ya musu marhaba ya zauna kaɗan sai tashi. Kawai sai manzo Allah ya je yana kiyat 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 yana wasa wuka.
Manzala sai ya ce amma kada ka yanko ma'abociyar nono, kina mai shayarwa, dan kada a raba ta da jaririnta. A take kanka ce me aka yanko akuya aka gasa ta malam, ga mai, ga ta sha yaji, ga ta gasu a bankare malam. Aka kawo su ta gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaga yana ci, sai na Umar na yaga yana ci, sai na Abubakar sai na yaga yana ci. A ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, bayan sun ci nama, sun ci dabino, an sha ruwa mai sanyi, mazala da suka fito ƙofar gida, Annabi sai ya ce ɗazu mun taho gaba ɗaya yunwa ta dame mu, amma yanzu gashi an wayi gari kowan mu ya ƙoshi. Manzala ya ce wallahi la tus'alunna anin na'im, wannan ni'imar na cin dabinon nan da cin wannan naman da shan wannan ruwan mai sanyi, ranar kiyama wallahi Allah sai ya tambaye mu. A ruwayar da ke Tirmizi, ana kan cin naman, ana a ci nama, a ɗan ci dabino, a ɗan yago nama, ɗan ci a ɗan ci, a ɗan ci dabino. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan ni'imar da kuke ci yanzu, wala ranar kiyama Allah sai ya tambaye mu. A sai na Umar ya ɗauko da muƙaddabino ya sa baki na balla, da ya ji manzo Allah ya faɗi wannan bai san kawai magana sai ta tada mai hankali, kawai sai ya buga wannan dabinon da ƙasa. Da ya buga har aka samu wani dabino ya tsalle ya yi ta ɓangaren fuskan manzo Allah ya gifta aka yi wuce. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, wa hatta al-izq, dabino ma da muka ci Allah sai ya tambaye mu, ruwan sanyi da muka sha Allah sai ya tambaye mu. Manzo Allah ya ce ya Umar, ya ce ya kai Umar, kadai abin da Allah madaukin sarki ba zai tsananta bincike akan shi da tambaya ba, lokacin da kake jin yunwa, cikinka ya motse, bayanka ya kwalmaɗe, ba za ka yi miƙewa ka tsaya ba saboda yunwa, ɗan tuwon da ka ci ya ɗan tsaida maka bayanka ka tsaya kyam, iya wannan ne babu dogon bincike akan shi, don wannan ko haram an halatta ka ci dan kar ka mutu ba, wannan shi no case. Idan kana jin yunwa kamar zaka mutu, Malam Mustafa mai tukunya rahimahullah, Allah ya ji kanshi ya sa yana aljanna, ya ce idan kana jin yunwa kamar zaka mutu, ka je ka sami mai tuwo, ka shiga hotel ka zauna. Akwai tuwo, eh, ka tambaye ta me da me akwai. Akwai semo, akwai shinkafa, akwai taliya, akwai tuwon masara. Kace yawa ka tuwon masara. Baya baya ba? Miya fa, akwai vegetable, akwai egusi, akwai kuka. Yawa ka kuka. Nama lokaci a ba nama. Yace ka ci kai nak. A kama ruwa ka sha, ya ce kana ci ka fita a guje. Ko kuma idan ka gama ci ka ce ba ni da kuɗi. Ya ka ci ka ce wallahi mutuwa zan yi. Da haka ina cikin famani durra ghaira baghin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim, amun uzuri. Amma ya ce idan ka ce ki kawo min da nama, akwai farfesu plate ɗaya, kayan ciki ba shi ma plate ɗaya, akwai nama kaza eh rabi, kuna yin shayi muna yi, haɗawan mai kauri, kai ya kake ba yunwa kake ji ba, nan da kake so ka cayi a nan ka tsaya ka biya ta kuɗinta, in babu ta cire kayanka ta sayar ta cire kuɗinta. To sai na Umar manzala ya ce sai wannan, ya ce wa ma tastir bihi auratuka, manzala ya ce da iya abin da kawai zaka sitirce al'aurarka, da kuma iya abin da zai sitirce ka daga zafin rana da iska idan ana iska. Kenan gidan inda zaka dan samu ka dan fake, a yar bukka ne, dan daki ne, iya wannan ne kadai ya zama larura, necessities ko, iya wannan ne larura, basic needs. Dan haka idan aka fita a nan, duk wani abu da ka sani nima ne, duk wani abu da ka sani yalwa ne, wani abu da ka sani wadata ne, akwai tambaya a kai. Sai na Umar ya ce tab, ashe akwai aiki jaja wurkuwa, akwai aiki jaja zirfa.
Tun zamanin manzo Allah babu wadata sosai. Ruwain rayuwar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Yanzu kai idan Allah ya baka wadata, a karya sai karya da abu guda uku. Ko Malam Tahir? Mutum ne za a masa chips da kwai da biredi da sauce, a haɗa masa shayi. Kowanne a ciki ba karyawa ba ne? Ba ana cin kwai a zaman karya ba? Bread da shayi ba ana karya da shi ba? Chips ba ana karya da shi ba? Amma za ka samu mutum idan Allah ya kawo wadata zai buɗe wannan plate ɗin, okay kwai ne, okay nan chips ne, okay nan miya ne, okay to ba laifi, nan fa shayi ne, okay. Kafin ka bashi minti 20 duka sai ga ya ba su tsoro. Wallahi ka samu plate ɗin gaba ɗaya zama empty. Ni'ima ce ai. Wallahi Allah sai ya tambaye mu. Kaga kenan Imam Salihu Usaimin an masa tambaya game da wannan, ya ce idan har wadatarka baka matsa kanka ba, kuma baka yi almubazzaranci ba, ba a dafa abin da ba za ka iya ci cinyewa bai zama sauran asara, ya ce babu laifi in wadatarka ta kai. Wa amma bi ni'mati rabbik fa hadis, in Allah ya wadata ka nuna wannan ba laifi. Amma idan ka aka yi abin da ya zama almubazzaranci, an zuba a kwatami, sai an zubar, sai ya riɓe, a nan ka yi almubazzaranci. Wala tubzi wala tubadhir tabzira wazina kanu yakun wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Da haka ne ya zama almubazzaranci. Ko kuma kai abin da ƙarfin ka bai kai ba, ka je ka ciyo bashin 5,000 dan kai irin wannan karyawan, ka ce wallahi sai na irin wannan karyawar wallahi. Ka gane? To a nan kuma ka matsanta a kanka, nan ba so ba. To da haka kaga a nan yana karantar da mu cewa kada ka yadda ɗan abin duniya kaɗan ya hana ka cin abin lahira mai yawa. Mun sha faɗa idan za ka kwatanta abincin duniya na lahira, wallahi al'azim malam abincin duniya wala ko lasa ba a fara ba. Abi Musa al-Ash'ari, Ibrahim bin Qais yake cewa a ranar kiyama idan ka so ka ci abinci, idan nama ka so ka ci, na taɓa faɗa ma a nan, jimina ce za ta taso fafat ta shigo gidanka fafat fafat, to ta tsaya a gabanka Baba Salihu, ta juya maka gefen cikinta. Malam, duk wani ɓangaren farfesu da ka sani akwai a cikin cikinta kuma da ranta. Ka ci gasasshen, ka ci soyayyen, ka ci silalallen, ka ci danderin, ka ci tsiran, ka ci gas meat ɗin, duka kai kaɗan fa, ka ci suya mushen mu. A lahira ba suya mushe, suya meat ɗin duka za ka ci malam. Idan ka yi ƙiyat ka ƙoshi, in baka da buƙatar nama yanzu kana so ka ɗan ci wani ayaba ayaba, ɗan wani apple apple, ɗan wani waye, kawai sai ta yi fafat fafat ta tashi da namanta ta tafi. Kawai sai ka ga bishiya ta keto ciki ka wazillin mamdud, kawai bishiya ta keto cikin windon ka, a jikin reshen ga apple, ga ayaba, ga lemu, ga tanjarin, ga gwaiba, ga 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 duka kadai. Za ka yadda yanzu ka je ka garin ɗan cin haram ɗin 200, ka ci haram 200, ka sha lemun 200 da haram ɗin, ta haramta maka lemun aljanna, ba ka yi asara ba? Ka duba ɓangaren giya, manzo Allah hadisi sai Bukhari ya ce man shariba fi duniya, duk wanda ya sha giyar duniya, manzo Allah ya ce lam yashriba fil akhirah, a ran lahira ba zai sha giyar lahira ba. Aljanna akwai giya, haka Allah ya ce. Aljanna akwai giya. Wa khamrun laddatin lisharib la fiha ghawlun wala hum anha yunzafun. Allah ya ce akwai giya a gidan aljanna, ba ta sa mutum ya tangadi, ba ta sa ka surutai da maye. Amma ta duniya ba, ka sha ka ta tangadi, ka ta amai, ka ta fitsari. In dan giya ya fara fitsari sai minti 20 bai gama ba, sai ka yi tsammanin ya gama, sai ka ji ashe part 1 ya gama, part 2 yana gaba. Allah, amma a giyar aljanna ba haka ba. Idan ka zo ka sha wannan burkutun da take da wari, take da ɗoyi, in baka sha ta aljanna ba ai kai asara ai. Kar ka yadda ka sha tramol, in ka sha tramol giya ce, za ta yana ka shan na lahira. Kar ka sha syrup, in ka sha syrup za ta haramta maka shan giyar lahira. Kar ka sha tutolin, za ta haramta maka na lahira. Ni dai ina faɗa kullum, in ka ganna aljanna, kofin farko da zan fara malam, ina aljanna nace ba man tayar na yi laifi? Aha, kai madara za ka sha? Ko kayan fatin giyan ne? Giyan aljanna, okay, muna da yawa ba. Ba wasu da giyan za ka sha? Masha Allah, alhamdulillah. Ashe akwai yan giyan aljanna da yawa nan. Yan giyan aljanna muka ce, ba yan giyan duniya ba, yan giyan aljanna. Insha Allah. Eh fa, To da haka kar ka yadda ɗan abun duniya kaɗan, wallahi malam, ya shagaltar da kai da abin lahira mai yawa. Na lahira yana da yawa. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'u nuzulan min ghafurur rahim. Masau Allah ne mai masaukinka. Duk abin da ranka yake so a aljanna ka riga ka samu. Duk abin da kai kwaɗayinsa kawai za ka gan shi ne a gabanka. Babu buƙatar sai ka je ka nema, kawai za ka gan shi a gabanka. Abin da ya fi komai daɗi shine yanzu kullum kana rawa kana tunanin akwai ran da za ka mutu. A aljanna babu maganan wani gobe ko jibi ko gata ko ran da zan mutu ko shekara ta kaza, babu a aljanna malam. Kawai za ka zauna ne dindindin a cikakken saurayinka. Wannan rayuwar tana yaudarar mu, tana ɗauke mana hankali, muna ganin kaman da gaske ne, wallahi al'azim kuma ƙarya ce. Idan gaskiya ce, ina manzon Allah? Inda a ce rayuwar nan akwai wanda ya kamata ya zauna kar ya mutu, wallahi da manzon Allah ne. A bayan manzon Allah ina sayyidina Abubakar Siddiq? Al'umman nan bayan manzon Allah babu kamar sa. Bayan shi ina Sayyidina Umar, ina Sayyidina Usman, ina Sayyidina Ali, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn Awwam, duk ina suke? Ina ashara yan aljanna, ina suke? Al-Hasan ibn Ali, Hussein ibn Ali, Sayyida Shabab aljanna, ina suke? Ina babanka? Wani baban shi a nan ya rasu. Ina kakanka? Ina kakan kakanka? Duk babu. Kai ka san kakan kakanka yafi ka zama mutumin kirki. Ina yake? Lokacin duniya bata mayar iska haka ba ai. Ya rayu ba? Bata iskance haka ba. Yafi mu zama mutanen kirki, ina suke yanzu? Inda suka jan nan yanzu shekarar wani 20 a rami. Kai ma ka san babanka yanzu shekara shi 20, 2000 ya mutu. Har yanzu ba ta shi kiyama ba. Manzo Allah shekara shi nawa a rami? Annabi Adam shekara sana a rami. Guzirin da ka samu shi kake ci. Idan ka yi mai kyau ba zai kare maka ba. Da haka rayuwar duniyar na yar kaɗan ce, bai ka ta ɗaukan mana hankali ba. Babu mai ganewa sai mai hankali. Wani cikin malamai yake cewa idan kana so gane rayuwar duniyar nan gaba ɗayanta sai a hankali. Lokacin da kwanta kai bacci, ba kana mafarki ba? Ko? Ai lokacin da kake mafarki zaka na ganin mafarki kamar da gaske ne ai. Kun yarda? Zaka na ganin ka ga kanan kana cin tuwo har kana sandi kana suɗa hannu, kai miyan nan tayi daɗi, ko kuma ga kanan kana kaza, zaka na ganin abin kamar da gaske, haka ne? Sai ka farka sai ka ga shi ba da gaske ba ne. Kun gane karatun? Ai zaka ce a ikon Allah, ashe mafarki ne. Ka yarda? Wallahi lokacin da ka mutu zaka ga wannan rayuwar yadda ka san wannan mafarkin da ka farka, wallahi haka zaka ga wannan rayuwar. Mun yi jiya ai. Duk abin da zaka tuna shi da kai jiya, zaka gan shi kamar mafarkin da kai jiya da daddare ne ai. Kuma amma real life ka yi shi. Right? Real life ne amma ya zato kamar mafarkin da kai a bacci ba. Rayuwar lokacin da ka mutu haka zaka ganta kamar mafarki ne. A lokacin zaka fara wata sabuwar rayuwa. Kenan wani yar kaɗan ɗin bai kamata ta tayar mana hankali ba. Bai kamata ta samu barar da lahiran mu ba. Amma yanzu mu duk gaba ɗaya mutane mun waye gari sai muke ganin kamar babu lahira. Wani ma cewa yake a kai da Allah akwai wani abu lahira ne? Kawai dai ana mutuwa ne kawai. Allah ka kiyashe mu ka sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan mai tambayar na cewa akwai wanda yake bibiyan mu live daga Malaysia. Ya ce a cewa malam suna buƙatar addu'a kasancewar suna matakin ƙarshe na makaranta. To muna masa addu'a masu bin mu ta live streaming da ake a Facebook. To muna masa addu'a Allah madaukin sarki ya kawo musu jarabawa su da sauƙi. Sannan Allah madaukin sarki ya sa albarka a karatun da za su yi. Allah madaukin sarki kuma ya sa ya zama ilimin su wanda zai taimaki addinin musulunci ne, su samu damar cin abinci da shi kuma don su bauta wa Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan na ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin ya hayyu ya qayyum dukan mu.
Mutum ne yana yawan zama a masallaci a wani gu ɗaya, idan an riga shi sai ya ce wa mutum ya matsa, shi yaya matsayin hakan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ya ce babu, bai dace ba. Manzo Allah ya hana ka samu waje ɗaya a masallaci dindindin ka mai da shi permanent seat ɗinka. Annabi ya hana saboda zaka shiga haƙƙin bayin Allah. Ka ga dai sahun farko shi ne sahun waje mafi tsada. Manzo Allah yake cewa da a ce mutane sun san irin gwaggwaban lada da ke cikin sahun farko da kuma kiran sallah da su Malam Tahir suke yi. Manzo Allah ya ce wallahi da ƙuri'a za a yi. Yanzu da yau sai dai mu zo a yi ƙuri'a, wadda su ƙuri'a shi ta fito gaba ɗayan mun nan sai a ba mu takarda mu rubuta ƙuri'a, wadda ƙuri'a shi ta fito to shi zai kira sallah. Manzo Allah ya ce da a ce mun san ladan. To yanzu idan ka zo sahun farko kawai sai ka sa sallayarka, kullun kullun kai ne a wajen, kenan ko baka nan wani riga ka zuwa, kenan ba zai zauna a sahun farkon nan ba kenan. Kaga ka cutar da wadda shi ya kamata ya zamanto a wajen, ka cutar da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wani ya tambayi Ibn Baz cewa a misal Usaimin cewa idan ya zo masallaci sahun fari, wani lokaci yaka daga baban shi zuwa, to sai ga baban shi a sahu na biyu, shin ya halatta ya koma baya ya ce wa babansa, "Baba, bismillah, ga sahun gaba"? Ya ce a'a, ainan wani waje ne wadda wa fi zalika falyatanafasil mutasabiqu ila maghfirati wa sari'u ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Da haka sauri ya kamata a yi, kowa ta kansa zai, babanka gobe zo da wuri. Eh mana, a babu neman aljanna ba, a babu maganan baba malam, shi biyayyarsa daban, nan biyayya ga Allah ne. Da haka shi baba shi ma gobe zo da wuri, an gane? Da haka tsaya a wajen, eh kai ma aljanna kake nema ai ko? To shine, da haka ba daidai ba ne a ce in mutum ya zo ya zauna a waje ka ce tashi, haramun ne. In ka tashi ka shiga haƙƙinsa. Ni da ka same ina waje kace tashi, wallahi alazim ba zan tashi ba. A in zo masallaci da wuri, za a yi sallar isha ƙarfe 7:40, na zo 7:20, na samu sahun farko, kai ka zo ka ce min shi ne a ina? Ka zo gobe da wuri, ka zo da wuri kai ma gobe. In dai ba falla nake na, me yasa zan zo da wuri? Ba haramun ne, bai halatta ka tada mutum ba. Tambaya na shine, dani ne ya makara kiran sallah asuba, da ya tashi alfijir yayi, shi kiran sallan da zai yi ko duka biyu, shin as-salatu zai yi ko kuma kira na biyu? Ita matsalan kiran as-salatu a wacce ya kamata a yi, akwai sabanin malamai akai, kamar yadda Akhta'ul Musallin na Manshawi ya kawo wannan sabanin. Shi Manshawi ya furin jayar da ayi as-salatu a kiran sallah na farko. Mun gano nan? Ibn Baz alaihi rahmatullah, Misali Usaimin a cikin Majmu' Fatawarsa waje ɗai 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 a fatawar sala waje guda 25 duka fatawarsa babu inda ta canza, cewa yake yayi as-salatu kamata ya ayi ta a kiran sallah na biyu, dan cewa kake as-salatu khairun minan, ai kiran sallah na farko ba na zuwa sallah ba ne, na me qiyamul layli tashi yayi qiyamul layli, wanda zai azumi ya tashi yayi sahur ne ai, ba na sallah ba ne. Kiran sallah na biyu na alfijir ya fito shine na azo ayi sallah, kuma shine kiran as-salatu khairun minan nawm. Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqhul Muslim shi ma shine ikhtiyar ɗinsa. Dr. Ahmad al-Kabir a cikin Fatawa Mu'assira juzi na fari shi ma shine zaɓin sa, cewa ayi a kiran sallah na biyu shi fi dacewa, kuma shine ikhtiyar na Ibn Baz alaihi rahmatullah. Da haka idan limami ya makara bai kira sallah na farko ba, dama ba wajibi ba ne, sai a kiran sallah na biyu. In wani masallaci sun kira ai shikenan ya wadatar. A gari in an samu masallaci dai an kira shikenan yayi. Kai idan ka zo alfijir ya fito sai kai kiran sallah na biyun da kuka saba, idan mai as-salatu ne sai ku yi mai as-salatu, shikenan kiran sallah yayi. Da haka ba sai kai na ɗaya kai na biyu so da kama kara ba, dan sai ka ruɗa mutane ai. Shi wancan fata a wani lokacin shi ya riga ya wuce, da haka ba sai ayi wanda shine lokacin sa. Wallahu a'lam. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.